Jama'a barka da warhaka, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. An tsaurara matakan tsaro a birnin da ake gasar Olympics yayin da 'yan sanda da sojoji 100,000 za su rinka yin aikin sintiri. Akwai rahoto kan likitan da ke ta ƙoƙarin ceto rayuka a birnin Aleppo na Siriya, birnin da ake ci gaba da rusawa sakamakon faɗan da ake gwabzawa. Za mu ji yadda ƙarancin sukari da kuma tsadarsa ke shafar harkokin cinikinsa a ƙasar Tanzania. A daren yau ne ake soma gasar wasannin Olympics a birnin Rio a hukumance. 'Yan wasannin guje-guje da tsalle-tsalle fiye da 10,000 ne daga ƙasashe fiye da 200 za su fafata a wasanni 28. Amma rikicin siyasar Brazil da na tattalin arziki da kuma dambarwar amfani da ƙwayoyi masu ƙara kuzari su ne suka kankama gasar. Ga rahoton Ahmed Abba Abdullahi.
Wuri kenan da ya suna a tarihin wasanni. Shekaru 7 bayan an ɗora wa Brazil nauyin shirya wasannin Olympic, a daren yau hankali zai karkata ne ga babban filin wasan Maracana. Za a kashe kwarkwatar ido sosai, ganin yadda birnin Rio ya yi suna wajen raye-raye a kan tituna, ga kuma al'ummomi daban-daban. A unguwar Bangu ta ma'aikata a birnin Riyon, mutane sun nuna alfahari sosai yayin da wutar Olympic ɗin ta iso bayan ta kewaya ƙasar ta Brazil.
Wasannin suna ƙarfafa gwiwar matasa da ma tsofaffi ainin. Muna jin daɗi sosai kuma mun yi amanna wasannin za su kawo kallo.
A wasu lokutan, 'yan Brazil ɗin sun riƙa goyon bayan wasannin jefi-jefi. Mutane da yawa da ke zaune a unguwannin talakawa na ta baba akan fa'idar shirya wasannin, suna son su san don wa aka shirya su. Amma yayin da ake shirin ƙaddamar da wasannin, jama'a na nuna goyon bayansu sosai, wasu kuma na zanga-zanga. Sa'annan an ɗauki tsauraran matakan tsaro. Tuni dai aka baza sojoji 85,000 a kan titunan birnin na Rio.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. An ba da rahoton kashe mutane 10 a harin da aka kai ta sama a ɓangaren birnin Aleppo da ke hannun 'yan tawaye a Siriya. Ƙungiyar da ke sa ido akan 'yanci wato 'yancin ɗan adam a Siriya da ke Birtaniya ta ce bakwai daga cikin waɗanda aka kashe yara ne ƙanana. Bangarorin 'yan tawaye dai na ta ƙoƙarin karya killacewar da aka yi wa unguwanninsu da suke riƙe da su. BBC ta yi ƙoƙarin magana da Dr. Hamza Alkatib wanda yake aiki a ɗaya daga cikin sauran asibitocin da suka rage. Kuma ya ce wani
A da akwai asibitoci tara a birnin Aleppo. To amma dakarun gwamnatin Siriyar da na Rasha sun kai wa dukkan hari, ciki har da wannan asibitin inda Dr. Katib ke aiki. Shekaru 4 da suka wuce ne ya koma gabashin Aleppo da ke hannun 'yan tawaye tare da iyalinsa.
مصدر قلق أكثر إنه كانت معي زوجتي وبنتي كان
Mun zo tare da mai ɗakina da jaririyarmu mai wata 6. Na damu game da tsaron lafiyarsu. A kullum muna cikin shirin kota kwana. Muna jiran mu ga wani bala'i ne kuma zai faru. Ana kai hari kan asibitoci. Mun rasa na yi. Ba mu da kayan aiki irin na yau da kullum don mu taimaka wa jama'a.
أنا بالنسبة لي خلال آخر 10
Yau kwana na 10 kenan da ƙarar jiragen yaƙi masu kai hari ke tada ni daga barci.
في ميزة بالبراميل المتفجرة.
Za ka iya ganin helikwafta na jefa bama-bamai da ke cikin drum. Kana da daƙiƙa 20 ne na ka tsere. To amma idan jiragen yaƙin Rasha ne, sai fa idan Allah ya yi ma gyaɗar dogo.
A aikin nasa yana ganin tashin hankali iri-iri, akwai wasu abubuwan da ke tsaya masa a rai.
Wani yaro ɗan shekara 9 ya kawo ƙaninsa mai shekara 7, amma Allah ya yi masa cikawa. Dole muka miƙa wa yayan nasa gawar don ya tafi da ita.
To amma har yanzu Dr. Katib bai karai ba, ya ce baya nadama, zai ci gaba da aikin nasa.
Kasancewar kowane ɗayan mu a nan tana da muhimmanci, muna taimakawa juna. A ƙafa na shigo Aleppo, kuma idan hali ya kama zan sake yin hakan.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnoni wato jihohin kudu maso gabashin Najeriya sun ba da umarnin ma'aikata su riƙa aiki na kwanaki 3 a sati ta yadda za su iya zuwa gona a ranakun Alhamis da kuma Juma'a.
Jihar Imo ta ce za ta samarwa da ma'aikata wato filayen noma da kuma iri domin bunƙasa aikin gona. Dokar dai ba ta aiki ne akan likitoci da kuma malamai. Masu suka dai sun yi iƙirarin cewa wata hanya ce ta zabtare albashi. An ɗaure wasu sojoji biyu a gidan yarin ƙasar Ivory Coast tsawon shekaru 10 saboda alaƙarsu da wani reshen ƙungiyar Alƙa'ida wanda ya kashe mutane 19. Sojojin biyu dai sun san mambobin ƙungiyar da suka kai hari wurin shakatawar nan na Grand Bassam cikin watan Maris. An same su da laifin ƙin yin Allah wadai da 'yan ta'addan ko kuma su sanar da manyansu cewa sun san mutanen. Lauyoyin malamin addinin Musuluncin nan mazaunin Amurka Fethullah Gulen sun ce suna fargaban lafiyarsa sakamakon zarge-zargen da gwamnatin Turkiyya ke masa na kitsa juyin mulkin da bai yi nasara ba. Jam'iyyar AK mai mulki a Turkiyya dai ta ba da umarnin gudanar da wani tankaɗe da rairaya a cikin gida ga waɗanda ake zargin mabiyansa ne. Mr. Gulen dai ya musanta zargin da ake masa. Tanzania ta haramta shigo da sukari cikin ƙasar, matakin da ya janyo kace na ce. Wannan ƙari ne akan shirye-shiryen da ake na ƙara farashin sukarin da kuma ƙara haraji kan cinikinsa. Masu samar da lemuka da sauran nau'ukan abinci sun ce matakin yana yi wa kasuwancinsu illa da kuma zabtare musu riba. Gwamnatin ƙasar ta hakikanci cewa tana ƙoƙarin yaƙi ne da cin hanci da rashawa tare da kare manoman sukarin na cikin gida. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Suga dai tamkar kanwa ce uwar gami ga masana'antun lemon kwalba a Tanzania. Za a yi amfani ne da wannan sigan a cikin wata ɗaya. Masu masana'antun haɗa lemon kwalba na fargaba cewa hana shigowa da siga da aka yi ƙasar ya yi musu illa.
There's a proposal to increase duty.
Akwai shirin ƙara haraji da kashi 5 a duk shekara har na tsawon shekaru 3 nan gaba. Hakan zai sa harkar mu ta taɓarɓare. Kashi 30 cikin 100 na kuɗin da muke kashewa na tafiya wajen sayen suga, kuma ƙara harajin zai kawo mana cikas.
Matsalar ita ce manoman ƙasar ba sa noma irin raken da ake buƙata domin samar da nau'in sigan da masu haɗa lemon kwalba ke buƙata. Baya ga ƙarancin farin siga, ƙasar na fuskantar ƙarancin sukari mai ruwan ƙasa da mafi yawan jama'a ke amfani da shi. Saboda haka ba masu masana'antu ne kawai ke kokawa ba.
We've definitely been affected by the sugar shortage because
Hakika ƙarancin sigan ya shafe mu, saboda muna amfani da sigan a dukkan kayanmu kamar alkaki da cincin da sauransu. Kuɗin da nake kashewa wajen sayan sigan sai ƙaruwa yake yi.
Asarar da Esther ke tafkawa sai karuwa take yi, saboda darajar kuɗin ƙasar na ci gaba da faɗuwa. Amma duk da haka gwamnatin ƙasar ta ce ba za ta sauya matsayinta ba. Sai dai wasu masana a ƙasar na ganin cewa watakila a warware wannan matsalar a cikin ƙanƙanin lokaci, saboda hukumomi sun ce za su dakatar da ƙarin haraji akan wasu kayayyakin. Amma dai idan ba a gaggauta samun mafita ba, to daɗin kayan zaƙin zai ragu.
To yanzu kuma sai wasanni. Najeriya ta doke ƙasar Japan da ci 5-4 a wasan Olympics, duk kuwa da manyan matsalolin da 'yan wasan suka fuskanta wajen shirye-shirye. 'Yan wasan sun isa Brazil ne wasu sa'o'i kafin a soma wasan, amma wannan bai hana su doke ƙasar Japan ɗin ba. An wanke shugaban hukumar FIFA Gianni Infantino daga zargin keta dokokin ɗa'a na hukumar bayan an yi bincike kan kuɗaɗen da ya kashe da yadda aka ɗauki ma'aikata da kuma zargin sallamar masu tonon silili. Kwamitin ɗa'ar hukumar FIFA ya ce bai gano komai ba game da abin da ake zargin ya aikata. Za a saida kulob ɗin West Brom na Premier League ga wani kamfanin saka jari na ƙasar China. An ba da rahoton ƙulla yarjejeniya ta dala miliyan 197. Hakan kuma na nufin dukkanin manyan kulob-kulob ɗin da ke tsakiyar Ingila da suka hada da Aston Villa da Wolves a yanzu za su koma a ƙarƙashin 'yan China. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To masu kallon mu, a madadin kowa da kowa, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.